To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na tattauna da fashin baki, wato shiri na musamman da muke tattaunawa da ƙwararru a ɓangarori daban-daban da zama tattauna akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin na musamman muna tare ne da Umar Abdullahi Lili, wanda shugaban ƙungiyar matasa ne na jihar Sokoto kuma ɗan gwagwarmayar tabbatar da ingantacciyar gwamnati, inda za mu duba abubuwa da dama da ya shafi tsarin dimokuraɗiyya da kuma yadda gwamnatoci suke gudanar da sha'anin ayyukansu tun daga wato ɓangaren tarayya har zuwa jihohi har ma da ƙananan hukumomi, inda za mu yi fashin baƙi da kuma tambishi mu ga shin yaya gwamnatin suke tafiyar da ayyukansu, shin ana ma samar da ribar dimokuraɗiyya ga al'umma da alamun cewa kwalliya tana biya wa kuɗin sabulu ko koya abin yake. Duk da a cikin shirin namu za mu warware muku zare da abawa, musamman ma akan abubuwan da ya shafi yadda gwamnatocin jihohi suka fi mayar da hankali da kuma irin abubuwan da ya kamata ce suna samarwa don ci gaban al'ummarsu, musamman ma ganin shi mutum ne wanda ya fito daga jihar Sokoto. Za mu yi nazari da kuma duba irin wace irin nasarori aka samu a ƙarƙashin shugabanci na wannan dimokuraɗiyya a jihar Sokoto don mu ji irin hanyoyi da kuma irin nasarorin da aka samu. To Umar Abdullahi, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na tattauna da fashin baki.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Abdullahi Lili. Ni haifaffen ɗan Sokoto ne, an haife ni a Sokoto North Local Government a ƙwarar garin Sokoto.
To Ado Umar Abdullahi, idan muka duba sha'anin wato ribar dimokuraɗiyya, wani al'amari ne wanda ake sa ran a same shi a cikin irin mulki na dimokuraɗiyya kamar wanda muke ciki a yanzu. Wato dimokuraɗiyyar ƙasa dai ta tsaya da gindinta tun wato 1999 da aka dawo tafarkin dimokuraɗiyya. Mulki ake ta yi har yanzu ba a samu kutse da wato sojoji suka zo suka yi don ƙwace mulki ba, dimokuraɗiyya ake yin ta tsantsa. Wanda ke da yawa dai idan muka duba tsarin da ake tafiya, wasu sun yaba akan irin ribar da suka samu, wasu ko har yanzu suna nan suna kokawa, wasu kuma suna ganin cewa har yanzu ribar dimokuraɗiyyar dai bata kai inda suke samu ba. Da farko anan, kamun mu shiga cikin wato shirin gadan-gadan zuwa wasu abubuwa da dama da ya shafi ta kanta jihar da ka fito ta Sokoto, za mu so mu ji ya kake kallon tsarin da ita kanta gwamnatoci na ƙasar nan suke tafiyar da su wurin samar da ayyuka ma ƙasa tukuna.
Assalamu alaikum. Malam Aminu, idan kai la'akari da cewa ana tsari na demokuraɗiyya a Najeriya ko a jihohinmu na Najeriya, kawai jihohinmu 36 da suka rage a cikin Najeriya, halin da ake ciki yanzu, za ka ga cewa tsarin to ya kasance tamkar mulkin mallaka ne ake yi. Wani lokaci za ka rasa bambanta cewa shin soja ke mulki ko farar hula ke mulki. Inda na farko dai mutane ba su da 'yancin tuwa masu faɗi albarkacin bakinsu. Abinda ake musu ga jiha, ko da gwamna zai dafa mutane a cikin tukunya ya dafa su da ruwan zafi, ba za a bari ka zo ka yi magana ba saboda tsoron ɗarmu ko wani abu. Inda kuma mutane ya kamata su san da sanin cewa an wuce wannan lokaci, yanzu muna bisa ga wani tsari na daban wannan tun 1999 an kawo mana wannan turba. Mutum na da 'yanci na idan kaga gwamnati ta yi abin da bai dace ba, kaga an zalunce ku, an yi abubuwan da bai kamata ba da kuɗaɗɗakin ku da hakkin ku, to ku hito ga media ku kalubalanci abin nan.
To ya kai yanzu ka fito?
Abin da yasa ni fito, ni Allah ya sani ba wanda nake tsoro. Ka kalli idona, ni ba ƙaramin yaro ba. Ba wanda nake tsoro. Na hito a jihar Sokoto, kwasan ba Sakkwacin asali ya san ba aishi dan tsoro ba. Ba wani wanda nake tsoro, dole in fito in faɗi halin da muke cikin jihar Sokoto da abubuwan da ke faruwa jihar Sokoto da bala'in da an haɗa mu a jihar Sokoto, halin da ake ciki yanzu. Saboda idan ka duba jihar Sokoto, ina tabbata ma tun 2015 da an kai handing over zuwa yau, wallahi ba wani roman demokuraɗiyya da ake yawo da shi a jihar Sokoto. Kawai an maida gwamnati tankar ta gida guda, daga kai sai ɗiyanka sai 'yan uwanka. Ba wani abu da ake yi a jihar Sokoto. Abubuwa sun bi sun lalace. Ba wani abu da aka yi. Harkar ta'addanci da ake bugun gaba, mai girma gwamna na bugun gaba cewa ya kashe area boys, ya kashe ni, ba a taɓa lokacin da ake area boys a jihar Sokoto ba irin yanzu. Saboda yanzu ne ake kashe mutum, abu an kashe wanda kasan ka take kaza za a tsoma yanga ka je ga anguwa an kashe mutum. Nan da nake baka labari, ba a yi sati 2 ba a cikin garin Sokoto, cikin Sokoto su local government, an je an tsoma mutum biyu yuka sun mutu a inna Allah. Ba wani mataki da gwamnati ta ɗauka, ba wani magana ta ɗauka, saboda hujjar ta kawai 'ya'yan jam'iyyar ta ne suka yi.
Misali, idan muka ɗauki ta kanta jihar Sokoton, mun riga mun san gwamnati da dama sun riga sun yi mulki a baya, wanda kuma duk a cikin tsari na demokuraɗiyya. Kamar yadda muka ce, tun 1999 ne aka dawo kan tafarkin demokuraɗiyya ɗin. Gwamnati da baya da dama sun riga sun yi mulkin su, sun shuɗe na kusan tsawon shekaru takwas takwas. Wanda ke a yanzu wannan gwamnatin ce take da kusan shekara 5, bata kai ga wannan shekaru 8 ba. Yaya za ka kwatanta irin ci gaban da aka samu tun daga wancan tasowa, wato 1999 zuwa yanzu? Kowace gwamnati ya zaka, wato wani maki zaka iya bata?
To Malam Aminu, gwamnatin da ta fara riƙawa tun bayan kafa demokuraɗiyya a Najeriya a jihar Sokoto, gwamnatin Alhaji Atalu Talatu Bafarawa.
Gwargwado ya iya kan nashi ƙoƙari, al'ummar jihar Sokoto sun gani. Daga baya ya zo ya handing over daga Aliyu Magatakarda Wamakko, sanata na Sokoto Central, ya ba shi mulki a 2007. Mutum ko maƙiyin Allah ne ya ga ayyukan da Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi a jihar Sokoto, ya gani ga ido, ka taɓa ka gani, ka gani bayyane, ka gane su muraran muraran, babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani burum-burum. Wannan gwamnatin ta zo ta anshi mulki a 2019, ta anshi mulki a 2015 nake so in ce, ta anshi mulki a 2015, wa'adinta na farko ya ƙare a 2019. Ba wani abu guda wanda ta wanda take nuna ma al'ummar jihar Sokoto gashi, wanda zaka taba ka tabbatar da cewa i an wa jihar Sokoto aiki. Kullun abin da ake yawo, yawo da takarda, yawo da file, yawo da ɗumi.
Amma misali ka ce babu abin da ita kanta gwamnati ƙarƙashin jagoranci Aminu Waziri ta yi tunda ta hau kusan shekaru 5 kenan da kafuwa, kusan hamma da wasu 'yan watanni. Na ko a hirar da aka yi da shi gwamnan a kwanan nan da wato kafar watsa labarai da kuma shirye ta BBC, gwamnan ai ya wato ya bijire da abawa akan irin nasarorin da gwamnati ta samu, hamma da irin maƙudan kuɗaɗen da ta kashe, duk da hakurin da yake domin samar da ribar dimokuraɗiyya ga su al'ummar jihar Sokoto, wanda ke har ya ce ai shi kanshi ɓangaren gwamnati an kashe kuɗi da suka kai kimanin naira miliyan 1000. Sannan kuma idan aka haɗa hadda abin da ita kanta hukumar samar da ilimi bai ɗaya ta yi, sun kashe kuɗi jimilla na haɗin gwiwa da ya kai kimanin naira miliyan 25,000 domin a ga an samar da kujeru da suka kai 250,000 da kuma gina ajujuwa da kuma gina sabbin wato gine-gine na makarantu, har ma inda babu makaranta kamar wata karamar hukuma ta Balle ake kiranta can, an samar musu makaranta ta sakandare. Idan kana ganin irin wannan abubuwan baya ɗaya daga cikin nasarorin da ya samu, bai ga batun sha'anin harkar noma bari amma mu ji harkar noma, bari mu fara ma daga ilimi, abin da ya fara cewa irin nasarorin da aka samu a ilimi. Shin ku ba ku ga wannan abin da idon ku ba?
Malam Aminu, duk Najeriya yau halin da muke ciki babu inda ilimi ya lalace, abubuwan harkar ilimi suka lalace, suka cakuɗe, aka rasa gane gaba ko baya irin jihar mu ta Sokoto. Yau halin da harkar ilimi take ciki a jihar Sokoto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda ta mutu gaba ɗaya, babu ta.
Me yasa?
Kafin COVID-19 da yanzu ana zuwa makaranta, Malam Aminu, da idan ka je ka ga halin da yara suke ciki, yan firamare, Allah ya sani sai kai kuka ga hawayenka. Zaka aza babu gwamnati, babu mulki, ba a komi, saboda yara na cikin wani mabuyacin hali. Zaka cimma makaranta ba kujeru, ba kwanon rufi, yara na zama ga ƙasa, sai sun an son naira 10 10, naira 5 5 ga uwayensu, an sai alli ana rubuta musu, ba mallamai. Zaka cimma duk girman makaranta tana da block uku ko block huɗu, watsatsi ne, ba gambuna, ba tagogi, iskan damana na bugun su, ruwan sama na faɗo musu, ba inda da a zama, yara na ƙasa. Amma haka nan zaka cimma mallami ɗaya ko biyu a cikin makaranta, kuma ko su waɗannan mallaman da zaka iskowa an tauye musu hakkin su. Abinda kowa ya sani ne, ba wani abu da ake yi a harkar ilimi a jihar Sokoto. Maganar mai girma gwamnati cewa ya kashe 10 biliyan naira, ya an kaɗa da na kwamitin primary board 15 biliyan naira, sun kashe wajen 25 miliyan naira, wannan ya faɗi ɗaya ne kawai domin ya burge 'yan jarida ko ya burge wasu mutane. Mu al'ummar jihar Sokoto ba wani burgewa da zai mana, saboda mun san ya sani kar ta san kar ba wani aiki da an kai na naira miliyan 1000 a jihar Sokoto Malam Aminu, Malam Aminu, Malam Aminu, bari Malam Aminu, bari in gaya ma, ni ina wajen da an kai wannan period.
Amma lokacin da ya wannan magana ba a san cewa ku
Ya faɗa ma 'yan jarida su zama shaida cewa zai je da ni kafata kafatai ya gwada min ayyukan da ya yi a jihar Sokoto. Kada ya manta muna da firamare guda, muna da makaranta, na ce firamare, muna da makaranta guda 2,100, guda 2,040 da wani abu a jihar Sokoto. Cikin makarantun nan da gare mu, ya yi tsaye shi na son ya je da ni da birnin Abuja zuwa Sokoto domin ya gwada min makaranta ɗai tilo wadda aka yi a garin Gagi a Sokoto South Local Government. Abinda mai girma gwamna ya mance, cikin makaranta 2,040 da wani abu, kayan makaranta guda mi kai mi kai? Sannan ka to gaban mutane, ka kalli mutane, ka faɗa musu cewa wai ka kashe biliyan 10, ka kashe wannan, an kashe biliyan 15 ga harkar makarantar da babu kujeru, babu kayan aiki.
Amma ya ce ya samar da kujeru kimanin 250,000, su ba ku nemi ba a sun aje a nuna muku inda samar da su ba?
A ina? A ina? Sai yan a gida ne ya samashe su. Mu ba inda muka san an samar da kujeru guda 200,000 da wani abu. Yan a gida ne ya samar su, wannan good, mun san suna gida ne. Amma mu a Sokoto ya je ya gwada mana ina ya samar da waɗannan kujerun. Akan haka muka ni kalubalance shi, ya ce zai ja ni kafata kafate mu je Sokoto ya gwada min ɗaya bayan ɗaya. Babu invitation ɗin gayyata, ba wani wanda ya kira ni. Ya kira sponsor ɗi ne ce rubuta, kuma sponsor ɗi ne ce rubuta namba ta, zai je da ni kafata kafate Sokoto, kuma Allah ya sa bai je da ni ba, kuma na je Sokoto. Ina da evidence, ga hotuna nan. Na je Sokoto, na ziyarci primary primary da ni je, Allah ya sani da kuka na barojan.
Amma ita makarantar da aka ce an samar a karamar hukumar Gudu, take dama ita kaɗai ta rage ba ta da secondary school na karan, kuma gwamna ya samu musu fa?
Idan za ka yi la'akari da makarantar da yake bugun gaba da ita cewa wai yayi a garin Gudu balle ko a ina, ka jaye wannan maganar.
Mai girma gwamna ya kamata ya san mutanen Sokoto mutane na masu hankali, mutanen Sokoto mutane na masu ilimi. Kada ya ɗauke su tankan mutane waɗanda a shashata. Kada ya ɗauki mutanen Sokoto kamar waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Ya kamata ya san da sanin cewa Sokoto Sokoto ce fa. Ya kamata ya san da sanin cewa Sokoto ko mina na yake bugun gaba da shi, Sokoto an fi shi shi. Ba za a keɓance mutane ba ana yi musu 49 da wata makaranta da a can wani gari a matsayin waɗanga kuɗaɗɗakin da aka kashe. Yana bugun gaba cewa ya yi makaranta a can kimanin kuɗi biliyan 2 da wani abu ko biliyan 1 da wani abu. To yanzu da Allah bari in tambaye ka, duk local government ɗin da a Sokoto, ban ɗebe ma kowace local government ba, in har Sokoto North da South ka sa Kwara da Wamakko duk ka ƙara su, sun zan local government huɗu cikin ƙwarar gari, ka haɗa da Sokoto North da South da ko ina, ba wata makaranta guda tilo, primary school ko makarantar mata ko ta wadda ta ci kuɗi naira biliyan 1. Duk Sokoto babu ta. Abinda nake so in faɗa ma al'ummar jihar Sokoto su san menene biliyan 1, naira miliyan 1000. Nawa ake gina block ɗin makaranta? Nawa ake gina makaranta? Nawa ake so kayan aiki? Abin yaudara ne, Malam Aminu, ba zan ɓoye ma kun ba, yaudara ne. Ana yaudara al'ummar jihar Sokoto ne kawai, ana musu burum-burum. Sannan zai buɗe baki ya ce wai lokacin da tambaye shi hakkin kai banda waɗanga kuɗin fa. Bari in gaya ma Malam Aminu abin da baki sani ba. Kana labarin cewa Sokoto ana ɗebe ma'aikatan jihar Sokoto wani abu daga cikin albashin su domin a ciyar da ilimi gaba?
To wannan ko ya shafi irin haraji ne da ake amfani da koko dan kuma?
Ai bari in gaya ma, tun farkon hawan gwamnati ta shekara ɗaya da watanni ya ƙirƙiro da wani kwamiti ya ce za a kama ɗebe ma mutanen jihar Sokoto wani kaso daga cikin albashinsu. Allah ya sani gani ban san waye ciyaman ɗin kwamiti ba. Shekaran jiya nika tambaya ta yi, idan duk lokacin da ɗan jarida na tambaye shi sai ya ce kwamitin na hannun wani. Sai nika tambaya ce duk an ka tambaye ka sai ka ce kwamiti na hannun wani. Sai ya ce mai alfarma sarkin musulmi, kwamiti na hannun mai alfarma sarkin musulmi, suna zama da mai alfarma sarkin musulmi. Ka kalli wannan abin, ya kare sarkin musulmi ne domin ya mai bakwab, saboda mu al'adar mu ta Sokoto kowa ya san sarkin musulmi uban kowa ne. Duk wannan an kai fa Sokoto, ba Sokoto ake ba, duk Najeriya, kai ba duk Najeriya ba, duk Afirka. Dole ka mutunta gidan Shehu Usman Dan Fodio, kowa haki. Dole ka mutunta gidan Muhammadu Bello. To amma ɗauko wata riga kai a matsayinka na ɗan siyasa mayaudari wanda ka bi yaudara al'ummar jihar Sokoto, ka kara da wata riga da ake ganin girmanta a jihar Sokoto, wata riga mai daraja a jihar Sokoto, kana bi ka laɓe bayan ta samu ma bakwab, ba zai hishe ka ba, saboda an wuce wannan lokaci. Sarkin musulmi ubanmu ne, sarkin musulmi ubana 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 gare mu.
Amma ku ba ku yarda da cewa ya kafa wannan kwamitin ƙarƙashin shi sarkin musulmi ba ne, ko ba ku yarda da cewa an yi wannan aikin ba ne ba? Tunda ina ganin inda kamar a ce bai kafa wannan kwamitin ba kuma babu sarkin musulmin, kana ganin gwamna zai fito ya gaya ma duniya kuwa?
Ba shi nake nufi, Malam Aminu. A matsayin sarkin musulmi na uba, irin Aminu da yake gudanar da siyasa ta yi da bai ganin girman mutane, ba ganin girman dattija, ba ganin girman kowa a jiha, idan ka kalli da yake gudanar da siyasa ta yi, zai iya kara ma sarkin musulmi wannan kwamitin a matsayin dan ya san sarkin musulmi ba zai iya hitowa ga media ba, saboda sarkin musulmi ba mutum na kamar ni ba. Abin da nake nufi ba mutum na kamar ni ba, bai kasance ƙaramin mutum wanda nake ba. Sarkin musulmi ko babu komi shina da daraja ta girman kujera ta, ko babu komi shina da daraja ta wannan da Allah ya bashi matsayi ne na shugaba ga musulmai. Kaga ba ɗaya muke ba. Yau ni ba nauyin kowa a garin in ka ɗebe iyalina sai uwayena, ba nauyin kowa a bisa kaina. Sarkin musulmi dukkan musulmin da an Najeriya Allah ya aza mai nauyi ne bisa kainai. Da haka idan mai girma gwamna ya laɓa ga sarkin musulmi ya kwaba, sarkin musulmi zai ji kunya hitowa ga idanun duniya ya nuna cewa mai girma gwamna ba haka ne ba, ko fadar mai martaba ta hito ta musanya wannan abin. Amma mu muna zargin cewa babu wannan kwamitin, in ma akwai shi ba hannun sarkin musulmi a ciki. An laɓa sarkin musulmi na kawai domin ana tunanin idan aka kare sarkin musulmi an samu baƙo ɗin da ake so, mutanen Sokoto ba za su kalubalanci waɗannan kuɗin ba, saboda duk sun taso za su ga cewa abin da kake biɗa an ka ci shi na ga mahaifinka.
To kana ganin lokaci bai ba da ya kamata a ce in dai hakan ne ku shi sarkin musulmin, ko da wato masu wato magana da yawunsa a ce sun fito sun kare akan wannan kalamai da aka yi?
Har yanzu halin da muke ciki, mu al'ummar jihar Sokoto ba mai da wannan kwamiti na hannun sarkin musulmi ba. A madadin, ina magana a madadin al'ummar jihar Sokoto, mu ba mai da wannan kwamiti na hannun sarkin musulmi ba, saboda mun san sarkin musulmi ba wani abu da alaka ce da kuɗin gwamnatin jihar Sokoto. Duk abin da an ce za a ɗebe daga cikin albashi, ko da naira ɗaya ɗaya na za a ɗebewa, an ka ce a haɗa a ciyar da ilimi gaba, ya koma hakki na al'ummar jihar Sokoto, da wannan an ma'aikaci da wannan ba ma'aikaci ba. Saboda wannan duk ya yadda. Kuma akwai wata magana da ake yi na cewa wai an tuntuɓi ma'aikatan jihar Sokoto. Billahi allazi la ilaha illa ba wani ma'aikaci da aka tuntuɓa lokacin da za a ɗebe mai albashi. Ba a tuntuɓi kowa ba.
Da yawunsu ba ne aka yi wannan
Ba a tuntuɓi kowa ba, ba a tuntuɓi kowa ba, ba wannan an ka tuntuɓa. Kawai an yi unwani da damar ƙarfin mulki na ko kun so ko ba ku so ba, ana mulkin ku, saboda mulki ne ake yi, ana mulkin ku, an ɗauki mutane tankar dabbobi.
Don haka dole a kama ɗebe wani abu daga cikin kason kuɗinsu domin a gina wani. Sannan wannan da ake gina ba kowa na bace mai girma gwamna. Waɗannan kuɗin da ake gani, zan faɗa mutane al'ummar jihar Sokoto su sani, kada su koma jingina waɗannan kuɗin da sarkin musulmi, su jaya magana sarkin musulmi. Ba komi ne ake biɗa ba. Ya ce wai biliyan 1 da wani abu, naira miliyan 1000, haɗi da kuɗin firamare da yake haɗawa da komi duk. Idan ka bincika ka ce ina aka yi da kuɗin jihar Sokoto, ina suke?
To yanzu mu je ga batun abin da ya shafi sha'anin harkar noma, don gwamna ya ce ko a ɓangaren noma ma ya taka wata gagarumar gudunmawa, har da ya magana cewa akwai taraktoci kimanin guda 30 ma da gwamnatin ta riga ta siyo, wanda ya ce kuma duk wanda yake so ma ya gansu ko kuma yake buƙatan a bashi haya na tsari ko kuma irin makamancin haka, wannan motocin suna nan, da kuma sauran irin abubuwa da aka yi domin a ga inganta sha'anin harkar noma. Wanne irin mataki aka yi ga cigaban noma a jihar Sokoto yanzu?
Malam Aminu, waɗannan ɗumumuwan duk shafi tuɓaci ne, ɗumumuwa na teburin mai shayi, ɗumumuwa ne waɗanda ake yi bisa hanya da an ga dama. Dan idan an kai waɗannan ɗumumuwan, ana tunanin cewa al'ummar Sokoto ba za su je su bincika ba. Na je Sokoto, yaushe na dawo? Jiya na dawo da Sokoto. Ya ce mu je mu bincika har inda suke wa. Allah ya sani ba wata sabuwar tarkita da na gani.
Kuma kun tambaya da kuka je kun
Na je na bincike, a tambaya, a bincike su, ba za su baka dama ma ka bincike su ba. Kowa na jin tsoro. Kowa na jin tsoro ne saboda kada ka ba da ansa ko ka buɗe wani abu a ce ka zo ka kalubalanci gwamnati ko ka haɗa kai da wani ya kalubalanci gwamnati ya faɗa ma al'ummar jihar Sokoto gaskiya, ka ai posting ɗinka ko a taɓa ma albashi. Saboda kowa ya san gwamnatin jihar Sokoto, magana cewa ba ta taɓa mutane albashi ko ba ta wani abu, wannan duk ɗumi ne. Shina bugun gaba ɗaya ne da haka nan ne. Mutum nawa aka riƙe ma albashi a jihar Sokoto? Mutum nawa aka hana ma Sokoto? Ni ban taɓa jin inda ake cewa mutum on meeting ba in ba Sokoto ba. Kana ma'aikaci, kana zuwa aiki, a cewa on meeting wai baka albashin ka bai hito ba wata ɗaya, wata biyu, wata uku.
Kuma ko da kana zuwa aiki?
Ko kana zuwa aiki, ko kana zuwa aiki, in ko gidan gwamnan jihar Sokoto hake aiki, za a hito a ce on meeting haki. Saboda mi? Ba a da ra'ayi a baka hakkinka. Wasu na nan wata 3, wasu na nan wata 4, wasu na nan wata 5, wasu na nan shekara ɗaya. Ka rasa me yake nufi da kuɗin mutane. Amma ko da yake muna nan tafiya, za a kai ƙarshe kingin kwana 800 da wani abu gwamnati ta ƙare. Ba wani lokaci. In ma jiran yake shina lokaci, lokaci ya ƙare. Dan kingin kwana 800, haka nake ganin kwana 800 in Allah ya mai yawancin rai, war kasan ka ban naira 800 ka ce in je in siya abinci.
To misali, idan muka ɗauki cikin garin ƙwaryar Sokoto, mun san kowace gwamnatin ta zo ba ta rasa irin rawar take takawa akan ta ga me za ta yi a cikin gari, saboda sanin mahimmancin ƙwaryar Sokoto, wato gari ne wanda ya haɗa wasu ƙananan hukumomi, kuma nan ne yawan al'umma ya fi yawa a ciki, wato al'umma sun fi yawa a cikin gari. Wani irin nasarori za ka kwatanta irin da aka samu a wannan gwamnatin akan abin da ya shafi yin wasu abubuwa domin gina cikin garin?
Malam Aminu, ni na faɗa ma fa tun lokacin da mai girma gwamna ya hau mulki a jihar Sokoto, ba ƙwaryar garin Sokoto, ka dawo ƙwaryar garin Sokoto, ba ka iya kawo project biyu wannan ya yi ya ƙare a yau cikin shekara 5.
Guda ɗaya kenan kawai kake nufin ka ce ba za ka kawo biyu ba?
Ba ka iya kawo ba biyu ba, guda kancinkan ba mai iya kawo min. Duk Sokoto ina kalubalanta, ba kai a gwamna ba, ko kai awwa a jihar Sokoto, ko kai a biron da gwamna ke riƙa ya rubuta, ina kalubalanta ka je ka gwada min aikin da mai girma gwamna yi a cikin ƙwaryar garin Sokoto waɗanda ya yi domin a tuna da shi idan ya wuce, waɗanda an yi su an ƙare, an yi kwamishinan ɗinsu an buɗa, halin yanzu mutane nan na moriya da su.
Duk ayyukan kenan, duk yawanci ayyukan ana kan yi ne, ba riga an kai gama su ba.
Ana kan yi a ina? A ina ake yin su? A ina? Na faɗa ma ɗumi ne, ɗumi ne ake faɗa. An zo an ce za a yi filan uba nan, za a yi mi, za a yi mi, waye ce? Ɗumi ne. Yaushe za a yi? Ana wa mutane ƙarya ne, ana wa mutane ƙarya, ana ɗaukar hankalin mutane ne, ana yawo da hankalin mutane, ana ganin cewa mutane a ba su waye ba. Kuma ya kataimance mutanen Sokoto, ko ina ƙara tuna mai, mutane na masu ilimi, masu hankali. Dukkan abin da yake yi, wallahi ba abin da mutanen Sokoto ba su sani ba.
To batun garin nan na Mabera da ke cikin garin Sokoto, wanda shi ko a tattauna da aka yi da gwamna da ita kanta wannan wato kafar watsa labarai ta BBC, gwamnan ya faɗi maƙudan kuɗaɗe da kanta gwamnatin jihar Sokoto saka a bankin duniya, wanda ya kai har naira miliyan, wanda aka yi kimanin naira miliyan 1,000 da kuma miliyan 500 ya sa a bankin duniya, wanda ke a matsayin kamar wani ɓangare ne ta kanta gwamnatin jiha, domin ita kai bankin duniya ya amfani da shi kuma abin da zai iya sakawa da ga an zo an yi aiki don a inganta wannan garin na Mabera. Da kuma abin da gwamnan ya magana cewa sakamakon ɗan ƙarancin ruwa da aka samu a cikin gari, kusan gwamnati ta dinga kashe kuɗi da kai miliyan 100 a kowane wata, kuma an daɗe ana ta kuma hakan ake ta yi domin a ga cewa ruwa da ya samu a jihar Sokoto. Wannan nasarar ba abin ayaba ba ce?
Malam Aminu, mu ɗau maganan nan ɗaya bayan ɗaya. Farkon hawan mai girma gwamna, gwamnan jihar Sokoto, ya ziyarci Mabera. Mabera anguwa ce a cikin jihar Sokoto, wadda idan ka ce ƙwaryar garin Sokoto tana ta kasance cikin Sokoto South Local Government.
Sokoto South Local Government da Sokoto North su a uwaye da dukkan local government ɗin da a Sokoto, a tsakiyar garin Sokoto. Waggana nan, waggana nan. Wannan anguwar da muke magana tana cikin wannan. Ba za ka iya kawo anguwa biyar ba a cikin Sokoto, ba za ka sai ka kawo Mabera ciki. Mai girma gwamna ya kalli idanun mutanen Mabera, ya kalli idanun mutanen Sokoto, ya buɗe baki gabana, gaban 'yan jarida, ya ce wai ya ba da 1.5 biliyan naira akan aiki uku, aikin Mabera da aikin Tureta da aikin ina, wai na gyaran su tun waccan gwamnatin tashi ta farko sama da shekara 3 ko shekara 4, yanzu bai ma san wanda ake ciki ba. Wannan yaudara ce, sannan wannan rena mutanen jihar Sokoto ne aka yi. Wallahi Malam Aminu, bari in faɗa ma halin da ake ciki yanzu da niya da duk al'ummar da a jihar Sokoto da duk wanda ke kishin jihar Sokoto, kai mutum ko da ɗan Libya ne, idan ya ga halin da aka ɗauka bidiyo aka nuna mai halin da anguwar Mabera take ciki, wallahi sai ya ƙwalla.
Saboda me?
Saboda hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baka da iya zuwa aiki in kana ga gidanka, baka iya je neman kuɗi, baka iya kwana gidanka, baka iya komi, saboda ruwa ne. Kowa akai, kowa ya sani wannan magana. Idan ƙarya nake yi, a zo a nan a tuƙe ni. A cikin Mabera, cikin tsakiyar garin Sokoto, ruwa ko duk inda ka shiga ba gidan da ruwa ba za su kawo ma nan ba, ba shi. Don Mabera ban ɗebe ma gidan kowa ba. Aƙalla Mabera akwai gida sama da 10,000 da wani, sorry, aƙalla akwai gida sama da 2,000 da wani abu cikin Mabera, gida banda shaguna na biɗa kuɗaɗɗaki da mi da mi da sauransu. Gida gida wanga mai zaman kai ne, aƙalla akwai gida sama da 2,000 da wani abu.
A cikin ƙwaryar garin Mabera kawai.
A cikin Cikin wannan anguwar ta Mabera sun fi 2,000, 2,000 da wani abu aƙalla, wanga aƙalla na nima. Amma ta kasance yau ba a harka komi, ba a gudanar da kasuwanci, ba a zuwa can, ba a zuwa ziyara, ba a zuwa neman kuɗi, ba a zuwa aiki, ba a zuwa komi, saboda ruwa sun cika wannan shiyar. Kuma kakkamance ba wannan shekarar ba, da radda mai girma gwamna ya hau mulki har zuwa yau da nake magana, in akwai wani abu guda da ya taɓa wa unguwar Mabera, ko da ta ƙasa ta ƙasa wannan ƙwaron nan ne ga ya ce a kai Mabera a gyara domin waɗannan ruwan su batta ruwa, wallahi da nan in na hita ya kai ni kotu na mai ƙazafi.
Misali, na ji ka nuna mana cewa duk ba gamsu da wasu muhimman ayyuka da shi gwamnan ya riga ya faɗa yayi ba akan ɓangaren da ya shafi sha'anin harkar ilimi da kuma ɓangaren sha'anin harkar noma, har ma da kuma ɓangaren da ya shafi wato sha'anin harkar inganta rayuwar al'umma a cikin garin Sokoto, da kuma batun abin da ya shafi samar da ruwa, har da shi kan gwamnan ya ce ya riga ya yi. Wani ɓangare ne kake ganin cewa gwamnati ta ba da ƙarfi domin ganin cewa an yi shi kuma wanda ke akwai nasara?
Yanzu kaga muna magana ɓangaren bada ruwa jihar Sokoto, ƙwaryar garin Sokoto. Ni gaba na ya kalli idanuna, ya kalli idanun mutanen Sokoto, ya kalli idanun yan jarida. Wasu ma da yake abin da ya sa ban ga laifin su ba, saboda ba su san Sokoto ba, ba su taɓa zuwa Sokoto ba. Ya kalle su ya ce shi na kashe naira miliyan 100 duk cikin kwana 30. Malam Aminu, naira miliyan 100.
Wajen samar da ruwa.
Idan ka buga naira miliyan 100 cikin kwana 30, kowace rana ana samun miliyan 3 da wani abu. Kowace rana miliyan 3 da wani abu ake samu. Kowace rana ana samun miliyan 3 da wani abu. Yanzu mai girma gwamna ya ce ana kashe su dan ba waɗannan wajajen ruwa. Wallahi ba gaskiya bane, wallahi ba gaskiya bane. Ka ji na ce ma wallahi.
Kun je kun bincika cewa al'ummar garin, domin ko shi kai suna a ko kanku a 'yan siyasa ma akwai waɗanda ake cewa su 'yan siyasa ne na cikin gari, akwai kuma wanda suke su 'yan zaman Abuja ne. Wani da kuma shi kan gwamna yana nuna cewa kai ma kamar ɗan Abuja ne. Ka je Sokoton ka bincika kuma ka tabbatar da hakan yake?
Ni shi mai girma gwamna ya fi kowa sanin ina a gidanmu, ya san ina nake. Yanayin aiki shi ya kawo ni Abuja. Ya san ba mazauni Abuja nake ba, ni dan Sokoto nake kuma mazauni Sokoto nake. Kuma ya sani da mu da ƙannenmu da ƴan uwanmu da kowa, kowa na ɗaukar jalka bisa kai ana sayan ruwa ga ɗan taula.
A yanzu haka ko a da?
A Sokoto ɗai jalkar ruwa a Sokoto ɗai, radda nake ban taɓa cintar rayuwa ni ga inda ake sayar da jalkar ruwa ₦100 ba in ba Sokoto ba.
A da ko a yanzu?
Ina gaya ma halin da ake ciki yanzu, a dan a yanzu ba abin da ya canza, in banda Allah ya taimake mu ya saukar da ruwan sama, da baka san halin da mutanen Sokoto za su faɗa ba.
To wannan matsalar ta ruwa a jihar Sokoto.
Dan su mutanen bari in gaya ma, su mutanen karkara ba za a ma yi maganar su ba akan wannan, saboda su ba su ma san abin da ake ce ma ruwa ba. Saboda mai girma gwamna baki ne ya je ya musu burum a ce ai musu borehole, za a je a yi borehole na 1.5 a ce an kashe mai miliyan 30. Mun sani, ba wani abu da ban sani ba. Kuma borehole ɗin da za a yi na miliyan 30, na miliyan 1.500 za a yi shi ne in bata wannan borehole ɗin kowa ya san ba zai yi sati 2 ba, ba zai yi sati 3 shi na aiki ba ko wata ɗaya.
Za a yi shi ne a matsayin an canye kuɗin gwamnati a yadda miliyan 30, miliyan 30 so 10 in ka buga su kaga kana da miliyan 300. Haka abin yake fa, mutane ba su gane ba, haka abin yake. Za a je a ce za a yi borehole nan, za a yi borehole nan, za a yi borehole nan, an haɗa borehole ƙwara 30 za a yi miliyan 1 da dubu ɗari biyar, an sa su miliyan 30 30. In ka zare waɗannan kuɗin, za ka ga nawa za a samu? Za ka ga an haɗa wajen miliyan 600 da wani abu ko miliyan 900 da wani abu. An yadda waɗannan kuɗin an je wajen biyan buƙatar wasu, ba biyan buƙatar al'umma ba. An yi muku abu, kuna ganin cewa an yi muku, an ɗaga tanki, an jawo mi, ba ku san inda an kai ba. An tabbatar da cewa ba za a samu ruwan da ake buƙata ba.
Kuma kun bincika kan hakan?
Mun tabbatar da haka. Ni yana ma'aikacin construction company ne ce, ba abin da ban sani ba ga nan, ya sani.
To misali, idan muka duba halin da ita kanta jihar Sokoto take a ciki, wanda yake kuma mun san ɓangarori da dama waɗanda ya kamata a ce ta kanta gwamnati ta ba da fifiko don yin ayyuka. Bisa naka tunanin, idan aka ce ka ba da maki akan irin ayyukan da ita kanta gwamnati da duk wani ɓangare da ya kamata a ce an taɓa, wanda yake na san akwai ɓangaren kiwon lafiya, akwai kuma ɓangaren wato ƙarfafa su kansu rayuwar al'umma da kuma kula da tsarin da ya kamata a ce ana ba da tallafi musamman ma ga gajiyayyu, wanda ke na daɗe da sanin cewa jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohin da ake tallafawa su kansu wato masu fama da naƙasa. Ya za wani irin maki za ka bai wa gwamnati a kowane ɓangare da ya shafi a ce ayyuka ne na ci gaban jiha?
Da baki ne ya faɗa cewa an babbasuwa, gabana ya faɗi cewa an babbasuwa, ba wani tallafi da ake bai, an bai an babbasuwa. Sannan bari in gaya ma, idan zan bashi maki, zan bashi maki ne a wajen yawo.
Wajen yawo kamar ya?
Wajen yawo, wajen yawon Zuwa ƙananan hukumomi ake shiga.
zuwa ƙananan hukumomi haka?
Duk local government inda a Sokoto, ina za a shiga jirgi in za a je? Ina ga ma Malam Aminu, shi na ɗaukar shatar jirgi ne, private jet, ana ɗauka ta a matsayin dala 10,000, dala 9,000, dala 12,000 da wani, dala 10,000 da wani abu. Haka yake ɗaukar private jet. Tun lokacin da ya zan gwamna, wallahi bai taɓa sati a Sokoto ba, in banda COVID-19 da ta ratsa. Sai ka buga min cikin shekara 5, kana tunanin hita nawa yi? An yi lokacin da ake ce mai shanshani, kowa ya san uwayen yawo ne, baya nan baya nan. Kakkamance da kuɗin Sokoto ne ana biyan private jet dala 9,000, dala dubu har na ce dala 10,000, dala 10,500, dala 10,000. Aje ana biya ne shi a matsayin dala 10,000, saboda shi kowa ya san kwastoma ne, kullun yawon yake, dan haka shi na discount. Ana biya ne a dala 10,000 a kai shi Abuja kawai.
Amma kun bincika?
Bari in gaya ma, bari in gaya ma, a kai shi Abuja daga Sokoto kawai, a kai shi Abuja. Idan zai dawo, kada ka mance, idan jirgin zai kai shi ya jira shi ya dawo, zai biya dala 20,000 ko dala dubu na. Idan ka buga dala 20,000, mu buga ta a farashin da take yanzu, kana tunanin nawa ne? Dole ko kana so, idan ka buga dala 20,000, dole ta baka miliyan 9. Halin da ake ciki yanzu, muna ɗaukar jirgin hawa muna biya ne, ba wai biya abba mu yi ba. Za ka biya dala 20,000. Idan ka buga dala 20,000, kana ganin tunanin ka hita nawa yi? Ko kana so ko baka so, dole ka ba mai girma gwamna da radda zan gwamna zuwa yau ya shiga private jet so 150 ko 200. Bashi 150. Kana ganin so 150 nawa sun haka ma? Ko kana so, dole ka haɗa naira biliyan 1 da miliyan 500 kuɗin jirgi. Biliyan 1 da miliyan 500, naira miliyan dubu da dubu ɗari biyar da dubu ɗari biyar. Ko kana so ko baka so, sai ka haɗa waɗannan kuɗin ga expensive ɗin na wani jirgi. Me yasa ba zai je ya gyara Mabera ba? Me yasa ba zai je ya buge Mabera ya koma development ɗinta ba da waɗannan kuɗin? Amma saboda yawon buƙatar kai ne kawai, dan shi na neman shugabanci. Sannan kai da ka kasa riƙe local government 23, 700 da wani abu, kai ka cewa kana iya biɗar shugabancin ƙasa, ka biɗi shugabancin ƙasa kai ta ina? Ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Radda duk Aminu ce zai biɗi shugabancin ƙasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba ka ganin cewa kila kowannen zirga-zirgar da ke yana yi ƙoƙari ne ga cewa ya kawo wa jihar Sokoto ci gaba?
Wani ci gaba? Wani ci gaba? Ka tashi da Sokoto ka ce ka je Rivers, ko ka tashi da Sokoto ka ce ka je Ogun, ko ka tashi da Sokoto ka ce ka je Bayelsa, shi a ci gaba? Wani ci gaba? Yana zuwa ne wajen abokai ne, ya za a yi a ciyo, ya za a yi a samu shugabancin ƙasa, ya za a yi a ƙulla, ya za a yi. Billahi allazi la ilaha illa ba al'ummar Sokoto suka damai ba. Dan da kyau, wallahi wallahi, abin da a hujjata na cewa ba al'ummar Sokoto suka damai ba, in al'ummar Sokoto suka damai, ba zai ce ba zai zauna da al'ummar Sokoto bai je mika damu su. Wallahi bai san abin da ka damu al'ummar jihar Sokoto ba. Kai shi na bisa mulki, wani kwamishina ne daga cikin kwamishinoni ne, first yana hawa ne na farko, yayi postin cewa wata 3 suka ba su ga mai girma gwamna ba. Suna son su zauna da mai girma gwamna sai su yi wata 3. Kada ka ɗauki wannan meeting ɗin da ake yi wa duk sati kuma yana ka jaye wannan meeting ɗin. Ka je ka ga gwamna, ka kai mai memo, ku zauna da shi ku yi magana, sai kai 3 months kana biɗa kana matsayin kwamishina ba ka gan shi ba.
Yana ina kenan?
Shina wajen yawo, shina wajen yawo, Yobe, Abuja, bai Lagos, bai Port Harcourt, bai ina, bai ina, bai ina. Kuɗin jihar Sokoto ne aka kashe, ba kuɗi ne ba.
To amma yanzu kusan za mu iya cewa ba wai jihar Sokoto kaɗai ba, jihohi da yawa na ƙasar nan.
Har ma da duniya, batun matsin tattalin arzikin nan babu inda bai shafa ba. Wannan ana cikin wannan matsin kuma aka zo aka samu wannan annoba ta corona ta shigo, ita ma ta zo ta daɗa dirmiye da tattalin arziki. Ba ka gani a ɗaya daga cikin abin da ita ma kanta jihar Sokoto, tunda jiha ce take cikin ƙasar nan, ita ma wannan abin ya shafe ta, yasa abubuwa da kuke tunanin samu yasa ba ku sami shi ba har zuwa yanzu?
Ko da COVID-19 ta zo ta cimma abin dama kowa ya sani, kayan watsa labarai sun sani, gwamnatin jihar Sokoto ta sani, al'ummar jihar Sokoto sun sani. Ko da COVID-19 ta taho, don duk da za ka wa COVID-19 ƙazahi, duk wanda za ka mata ƙazahi, ba za ka ce January ba, sai dai ka ce February, watan 2. An fara COVID-19 da February Najeriya. Amma fara lockdown, mun fara kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza da wannan lokacin zuwa yanzu. To ko da ta zo, mu ke gaba da talauci a Najeriya. Ba wannan shekarar ba, kada ka mance. Ba wai 2020 ba ko 2019 ko 2017, kada ka mance, duk mu ke gaba a talauci a Najeriya.
To ko babu kuɗaɗen shiga, kun dogara da kuɗaɗen da ake samu da gwamnatin tarayya shi yasa kuka shiga wannan hali?
Ba a taɓa lokacin da aka ansa tax, ba a taɓa lokacin da ake kuntatawa mutane wajen ansar rabano gare su ba, inda suke ba da kuɗaɗɗakin su ba su san inda ake yi da rabanon ba irin yanzu.
To bisa naku binciken, me kuka gano?
Abin da muka gano kawai, ana kashe kuɗinmu ne wajen neman shugaban ƙasa. Ana kashe kuɗinmu ne kawai wajen yawon neman shugaban ƙasa. Kuma radda duk, bari in gaya ma, radda duk Aminu ya ce zai nemi shugaban ƙasa, wallahi mun sa ƙaho wando guda da shi.
To ku jihar Sokoto ba za ku yi kishin naku ba?
Ba za mu yi kishin namu ba, mu da ya mai su a baya.
Za su ci gaba.
Mu da muna level 010 ko level 017 ko level 20, aka dawo da mu level 0.
Ta wani ɓangare kenan, kamar
An lalata harkar ilimi, ba tsaro a jihar Sokoto, ba ruwan sha, ba ilimi, ba mi ba ɗin ta yawa, ba ɗin ta yawa, ba kyautata wa ma'aikata, ba mi ba mi ba mi ba ɗin ta yawa a jihar Sokoto. Wannan a haka za mu cewa mu yi wani abu har mu kyautata ko mu dawo da shi a kan mu ko mu yi ai idan mun ka bari ya je ce ma zai nemi shugaban ƙasa, Allah ya sani mun zalunci al'ummar Najeriya.
To duka duka iya abun da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu, wato Umar Abdullahi Lili, wanda ga muku shine shugaban ƙungiyar matasan jihar Sokoto kuma dan gwagwarmayar tabbatar da gwamnati ta gari, wanda muka kasance tare da shi da muka duba abubuwa da dama da ya shafi irin ribar demokuraɗiyya da ya kamata a ce gwamnati sun mai da hankali wajen samowa ga al'ummar su, inda kuma muka duba abubuwa da dama da ya shafi irin nasarori da aka sun haka da aka samu a jihar Sokoto. To Umar Abdullahi, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Na gode Malam Amin, na gode, na gode.
To jama'a masu kallon mu, anan nake cewa sai a kasance tare da mu kuma a wani lokacin domin kasance tare da wani sabon shirin. Da haka nake cewa mu jima da yawa.